Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Abba Zango. Ka ji zancen banza. An biya ku. Gwamnonin arewacin Najeriya, an biya ku. An biya ku. Ga abin da shugaban ƙasa ne yake faɗi. Kai. Wato ina so in gaya wa matasa cewa su farka kawai. Matasan arewacin Najeriya, ku farka. Na Yobe, na Adamawa, na Bauchi, na Gombe, na Jigawa, na Maiduguri, jihar Katsina, matasa ku farka. Kano ku farka, Kaduna ku farka, Zamfara, Sokoto ku farka, Kebbi, Nasarawa, Taraba ku farka. Wannan shine gaskiyar magana. Ku farka. Kame baki a yi shiru babu. Wallahi tallahi, bari ku je in gaya muku gaskiya. Muslim Muslim ƙarya ne, zalunci ne, tsantsar zalunci. Wallahi Muslim Muslim ticket zalunci ne. Da haka duk wani mahalukin da ya fito ce ku yi Muslim Muslim ticket, ku ce masa ba kwa yi, ba kwa yi. Baya da wuta, baya da aljanna. Shi ma neman ta yake, kai ma neman ta kake. Da shi da babu duk ɗaya. Kowa ya zai tallata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ka ce masa bai kai mahaifinka ba, bai kai mahaifiyarka ba, bai kai su ba. Da haka ba zai baka umarni ka ji ba. Ya zama wajibi al'ummarmu na arewacin Najeriya, matasa, wallahi tallahi a farka. Da iyayenmu mata, wallahi ku farka. Wannan cin mutuncin ya isa, ya isa, zaluncin ya isa. Ƙarshen makura, an tallata azzaluman mutane da addinin Musulunci. Ƙarshen makura kuma an ci amanar Manzon Allah, an ci amanar Manzon Allah. Ƙarshen makura kenan. Wa'annan ba shugabanni na gari ba kuka nema kuka ɗora su akan wannan tafarkin ba. Ya zame mana wajibi wallahi sai mun farka. Wannan shine gaskiyar magana. Ba maganar tsoro. In ka san kana tsoro, ka yi zaman ka a gida. Shine gaskiyar magana. Ba mu ne farkon mutuwa ba, ko ba mu ne ƙarshe ba. Wannan shine gaskiyar magana. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Amma duk wanda zai zo ku ce ku ce ba kwa yi Asiwajin mi, ba kwa yi Muslim Muslim, ƙarya ne, yaudara ne, cin amana ne. Addinin Musulunci bai yarda da haka ba. Addinin Musulunci bai yarda da zalunci ba, bai yarda da kisa ba. Addinin Musulunci sai da tantance shugabanni nagari, sai da aka nuna mana su. Manzon Allah sai da nuna kowa. Da haka look, ba maganar wannan. Ku farka matasa.
Muna yi wa shi kansa wanda ya fara ƙirƙiro wannan tallafi na tura 'ya'yanmu da jikokinmu ƙasashen waje karatu na biyu, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, murna. Muna yi mishi godiya, domin da ba don kaifin basirarsa ba, a lokacin da yake gwamna ya ɗeba ya kai suka yi karatu, da mu ma watakila ba za mu yi wannan tunanin ba. Amma dai da yake jinin ɗaya ne, tunanin ma ɗaya ne. Saboda haka mu ma da muka zo muka ga ya zama wajibi mu yi wannan, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sun je sun yi karatu, sun dawo, sun digirgirce na biyu dukkaninsu da kuka gani a nan.
Shi Bahaushe sanin da aka yi mashi da business aka san shi, ba da lankanci ba ko da lalaci. Duk inda ka ga mutanen mu sun sansani sun zauna, business ya kai su, akwai sana'a da suke yi. Amma yanzu kunya muke ji a ce ka yi sana'ar babanka. In babanka baduku ne yana gyaran takalmi, ba ka san a ce ubanka baduku ne yana gyaran takalmi, saboda kana ganin kayi boko kamar kaskanci ne. Ba kaskanci ba ne, boko ka kamata ya haɓaka wannan sana'ar ta baduku, ya zama na cewa kuna yin takalma na zamani, kun yi kamfani na zamani. Duk kamfanonin da muke gani designers muke ɗaukar daloli muna zuwa muna sayan kayayyakin nan, family businesses ne aka yi growing ɗinsu suka zama abin da suka zama. Yau rigar saƙin nan da ake saƙi na zare yau da ake yi wajen ₦500,000 ake saida ta. Amma nan ƙasa duk inda ka san ana saƙan nan an daina. Saboda boko, ana ganin wai boko ɗan boko ne kai, maimakon kai bokon kai ya taimake ka ka haɓaka sana'a gidanku da ta danginka, Amma boko ya hana ka, sai dai kai zanzaro ka je bisa titi ka zanna ka zagi mutane, mota ta wuce ka zagi wannan, wannan ya wuce ka zage shi. To ba zai taimaka mana ba. Abinda zai taimake mu, mu yi ƙoƙari mu gaya za mu yi mu zama mutanen kirki. Kuma wannan gwamnatin mun yi tsare-tsare da shirye-shirye wa'anda duk wanda ya shirya ya yi kasuwanci, ga kuɗi na gaya an ware a banki, a kawo a cika ƙa'idoji a samu wannan kuɗaɗen domin a samu abin da za a yi. Shirye muke, kuma an fara, waɗanda suka zama serious an fara ba su kuɗaɗen nan, waɗanda ko ba su zama serious ba, ba yadda za ka yi da su. Amma dai yana da kyau mu yi taking advantage na abin da ke gabanmu domin mu samu biyan buƙatar da muke so, kuma mu samu jihar Katsina da muke buƙatar mu samu. Ita gwamnati aikin ta shine ta providing enabling environment for businesses to thrive, amma ba ita ce za ta ɗauki hannun mutane ba ko jikinsu ta sa su sai sun yi abin da tsiya. Abin da gwamnati ke yi, ta kawo zaman lafiya, ta kawo kwanciyar hankali, ta ba da abubuwan da ya dace, ta kawo dokoki da regulations da suke governing production. Mu ko kuma mutane, al'umma, ku gabatar da abin da ya dace a gabatar. Kuma ne mu kowa fata alheri. Allah ya sa wannan zaman da aka yi ya zama alheri gare mu da jihar Katsina, kuma Allah ya sa mutanen mu su karu da yadda za su riƙa fitar da kayayyakin su ƙasashen waje domin mu ma mu riƙa samun wannan dalar da ake ta rububin a samu. Allah ya mu albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya.